Na kula da shigo da mai da kuma raba shi na jihar Katsina mun daɗe shi ne yau muka yi meeting. Akwai sun kwamitin da security agencies na jiha da kuma aikace da muke akai-akai. Muna monitoring yanda muna kula da yanda mai ke shigowa, yanda ake zuba shi a gidan mai da yanda ake saida shi. So for mutane su gane, shi wannan kwamiti na da kaman harshe kaman uku na alaƙa da sai da mai. Akwai independent marketers wanda ake cewa IPMAN. Akwai kuma major marketers kamar manyan-manyan gidajen mai irin kamar kace su Total, su Mobil da others. Sannan kuma akwai su NNPC outlets. So kowanne in ka duba matsalar shi da harkar shi daban. Wannan gaba in wani abu ya taru gaba ɗaya duka ana haɗuwa da su. Amma in matsala ta wannan ne kaɗai yan independent marketers, muna meeting da yan independent marketers masu yan kasuwa nasu daban. In yi na NNPC ne, muna meeting da yan NNPC mu ji matsalolin da aka kawo mana da shi da abin da za a fitar da solution ɗin shi. Sannan kuma in major marketers ne, to meeting ɗin namu na yau da NNPC ne kawai outlets. Mun san tun da aka samu wannan ƙarin kuɗin mai, su NNPC masu mega station kenan, su farashin su yana ƙasa da sauran independent marketers bisa ga doka ma ta ƙasa gaba ɗaya. To za ga mutane da yawa kuma suna zuwa. To mun samu koke-koke da ƙorafe-ƙorafe daga al'umma da kuma shugabannin al'umma cewa ana samun matsaloli da ɗan dama in mutum ya je shan mai ya shi layi a NNPC mega stations. Mutum zai je ya daɗe yana bin layi, amma idan ya zo, kafin ya zo lokacin mai ya ƙare. So muka bincika aka samu matsalolin basically kamar guda biyu ne. Ɗaya, za ga mutum ya zo man ya ƙare. Na biyu shine akwai motoci ƙanana masu tankoki, suna kiransu Passat a ƙasa, masu ƙari, wanda za ga mota ta sha lita 200, 250, abin da ya sama. So idan Allah ya ka fito daga makaranta ko da yaro ko za ka je wata hidimarka, ka ɗan shiga layi ka samu wannan motoci gaban 10 a gabanka, ka ga lita 200 sau 10, 2000 kenan. Yaushe aka ba da lita 2000 yadda za ka sha lita 10, lita 15, lita 20? So kuma dole kai ka a zo in ma ba kai sa'a ba, mitan nan 45,000, 60,000, idan ire-iren su kawai 30 suka sha, kan ka ce kwabo sai ga kawai mitan ta kai, yamma ta kai. Kuma tun da su da doka da za su tashi da wuri, sai ga sun tashi, kai kayi ne baka sha mai ba. So shi ne muka yi meeting da su ma kansu mutanen NNPC din mega stations, manajojin sun mana complain cewa eh, su ma waɗannan mutanen suna ba su matsala da kansu. To amma tun da babu wani hukuma da ta shigo ta tsaida abin ko aka ba da wani ka'idan yadda abin zai tafi, to su ma ba za su iya ɗaukar wani mataki a kansu da zai wuce wanda suke ɗauka ba, na cewa su ɗan jingine gefe su ba mutane. Kuma idan an zo ana samun cikin rikici da al'umma. Sau su kansu ɗin in sun ga sun yawa, sun ce mana suna sa su koma gefe, sai sun ba mutanen gari masu 'yan ƙananan sha, sannan kuma su sa su. To tunda abin kasuwa ne, kuma su 'yan kasuwa ne masu maganin kuɗi ka biya, kuma ka'ida ce mutum ya zo shiga layin sha tunda bai saba wata doka ta ƙasa da ta bayyana ba, to dole su ba su. To amma sun muka ce musu to mun zauna gaba ɗaya, abin da aka samu resolution aka fidda ka'ida cewa shine yanzu kwamiti, dama can muna da mutanen security da ke monitoring da ke kula. Yanzu duk lokacin da aka kawo mai daga NNPC mega stations, kafin a yi dissa a zuwa a ƙasa tanki, to za a ga kwamiti, kwamiti za tura ma'aikatanta za su tabbatar man nan ya shiga cikin duk. Za a ɗauki mita, sannan za a yi reading, za a tafi. Kuma kafin su tashi za su kira kwamiti, za a zo a ɗauki mita, a ɗauki reading. To da safe kuma in an zo dama za su kira, sai a buɗe a tabbatar da abin da aka taras jiya aka bari ɗin nan yau ɗin nan shine. So da ba a kai shi wani karkata wani inda ba shi ba ne ba. Na ɗaya kenan. Sai na biyu ko muka yi resolution waɗannan domin gaba ɗaya a tafi sandal a samu ainihin yadda za a yi na decision cewa yanzu duk wata mota in ta je gidan mai, litin da za ta sha maximum ba zai wuce lita 50 ba. A ganin mu in dai ko Kaduna mutum zai tafi ya sha lita 50, za ta kai shi daga nan nisan Kaduna da mutum zai iya sha ya yi gaba ko ya dawo baya. Saboda haka duk waɗannan motoci yanzu officially za mu rubuta takarda, za a aika wa waɗannan mega stations ɗin. Mega stations na NNPC su ne kaɗai abin nan shafa.
Za a kai musu takardu cewa duk motar ta je wurin su za ta sha kar ya wuce lita 50. So mutum yana so in ya tafi, sai kuma ya je ƙara sha gaba ɗaya. So muna fatan jama'a za su ba su goyon baya, mu ma su ba mu goyon baya. Wannan abin ya yana akalla a samu wannan ɗan kafin abin ya wuce inda zai kai, insha Allah. Ba bisa ga doka, ita kamar civil defense ai tana da doka na petroleum. So da duk wanda ya saba doka, akwai ka'ida a cikin dokar kamfanin, dokar su ta law. In an kama shi kuma akwai police za su amma da su civil defense, su wannan ka'ida mandate ɗinsu ne by law. Za a kawo mutum, za a hukunta shi. In ta kai kotun za a kai shi, za su kai shi kotun, kuma hukuncin irin nasu za su mishi hukunci. Su ma kuma police da ke da su ne overall civil security na society gaba ɗaya. Su ma suna da iko idan wannan abu aka kai suna ɗaukar hukunci, su ma akwai dokokinsu na police gaba ɗaya. So duk wanda ya saba doka zai tarar da ofishin hukuma wanda za su kama su mishi hukunci daidai abin da